Wahala ba. Wannan haɗin ana amfani da shi ne tsawon kwana 7 ko sati 2. In Allah ya yarda duk wata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah a wannan bidiyon zamu yi magana akan wanda suke fama da matsalar tsutsar ciki, stomach worms. Wanda suke fama da matsala ta tsutsar ciki wadda ake cewa stomach worms. To ga wani sirri da zamu bada wadda in Allah ya yarda dai mutum ya yi amfani da shi a wannan matsala ta tsutsar ciki, ana samun waraka, yana kashe wannan tsutsa ta ciki cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Akwai hanyoyi daban-daban. Daga cikinsu akwai amfani da dabino. Idan yaron ku yana fama da matsala ta tsutsar ciki ko kuma ku kuna fama da matsala ta tsutsar ciki, ga wannan hanya da ake amfani da ita.
Wace gaskiya mun yi amfani da maganin, gaskiya mun ga yana da kyau sosai sosai wallahi. Insha Allah da goma sai yanzu, insha Allah zuwa nan da kwana 2 in Allah da lokaci, in Allah da ya gajiya ya lokaci ya kasuwa kuma. Wace gaskiya mun yi amfani da maganin, gaskiya mun ga yana da kyau sosai sosai wallahi. Insha Allah da goma sai yanzu, insha Allah zuwa nan da kwana 2 in Allah da za ku sake ji in Allah da ya.
Wallahi kusan ni ma zan ce ni tunda nake a duniya ban taɓa amfani da maganin infection da na ga yana da tasiri sosai cikin kwanaki kaɗan ba kamar wannan. Gaskiya duk maganin da zan sha wallahi bana ganin wani canji, amma wannan kan gaskiya na ga canji. To nace Ubangiji Allah ya sa dai a rabu da shi gabaki ɗaya kafin lokacin auren nan nawa.
Ana samun dibino, ana samun dibino kamar guda 7, dibino guda 7. Wannan sirrin ana amfani da shi ne tsawon sati 1 ko sati 2. Ana samun dabino guda 7 lokacin da mutum ya zo zai kwanta bacci, kafin ya kwanta bacci kullum a bashi dabino guda 7 ya ci, ya zama da shine abu na ƙarshe da zai ci. Ba kuma da ya ci abincin dare ba, sai mutum ya zo zai kwanta sai ya samu dabino kamar guda 7 ya ci. Don Allah da ba ma iya matsalar tsutsar ciki ba, hatta matsalolin ciki in dai yana amfani da shi to zai samu waraka. Kuma shi wannan dibinon yana kashe wannan tsutsar cikin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan haɗin ana amfani da shi ne tsawon kwana 7 ko sati 2. In Allah ya yarda duk wata matsala ta tsutsar ciki za a rabu da ita cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, muna roƙo ku yi like, ku share domin wasu su amfana.